Ƙarshe ma ke har abada ba za su biya ka kuɗin nan ba. So da yawa ina da waɗanda ta hanyar bashi har blocking ɗin number ta sai su yi. Kin ga ko duk ƙalubale bai wuce wannan ba.
Gaskiya.
Da za haka nan ba zan iya ƙiyasta miki bashi wanda nake biya ba. Da waɗanda ana nan dai ana gaisawa sun share da bashi, da waɗanda sun yi blocking ɗinka, da kuma waɗanda.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci. Shirin da kan zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan mu a shafukanmu na yanar gizo, Facebook, YouTube channel, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa a madadin Hajara Abubakar Umar Audi da ta tattauna da Dr. Jamila Umar Sokoto. Ga yadda tattaunawar ta da Dr. Jamila ɗin ta kasance.
Sunana Jamila Umar Sokoto, amma a harkar kasuwanci na an fi sani na da Dr. Umma Islam yar Sokoto lamba ɗaya. Dai sana'a ta a gargajiyance ina sayar da harkar kayan mata, kayan mata ma'ana wato hakukuwa na mata na gargajiya, irin dai likitancin nan na gargajiya haka, kin dai gane. Ita dai wannan sana'a ana yin ta ta hanyar basira daga wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala hore ma. Don ba yin mu ba ne yin dai Ubangiji na, duk da dai ka gada ga iyayenka, ka tashi kaga ana yi. To harka ce dai ta basira, in Allah Ubangiji ya baka basira ya kuma dafa maka, ya nufi nan abincin ka yake, sai ka dafa sai Allah ya kama maka. Ta wannan sana'a ana yin ta ne a gargajiyance, abubuwa na gargajiya, babu magana harkar magungunan asibiti ko kuma haka a ce na turawa da sauransu, a'a, harka ce dai itatuwa na gargajiya masu kyau, masu inganci, waɗanda aka yarda da su, wanda aka tabbatar suna kare lafiyar ɗan adam, ba za su cutar da shi ba. To da su muke amfani, kuma da hannuna nake haɗa kaya, taro kaya nake yi kasuwa ko wani abu, gida nake tara mata mu haɗa kaya a gargajiyance kamar yadda al'adanta ko kuma in ce muka tashi muka ga ana yi. In mutum yana buƙatar kaya zuwa gare ni, sai bi ta hanyar lambar wayata ko kuma ta hanyar WhatsApp ɗina ko kuma Facebook ko kuma a TikTok, duk muna watsawa, kuma muna ɗora lambobin wayoyi waɗanda babu shakka in dai an nemi mu da waɗannan lambobin to ba za a rasa ba. To ta wannan hanya muke bi wajen sayar ma al'umma kayan mu. To ba za a rasa ba, ba za a rasa ba, saboda dukkanin customers ɗinmu na nesa. Rayuwar duniya an ce wata rayuwa ga wata rayuwa take samu. Duk mafi akasarin customers ina masu sayan kayana, to yanzu ƙaddaro a ce ina da kwastoma tana garin Abuja, tana sarin kayana. To duk mafi akasarin customers ina da ke gefen Abuja, nakan watsa ko kuma in tallata a group groups ina, in ce musu ina da agent garin Abuja. Saɓanin su turo kuɗi in tura masa kaya, sai in ce to su bi ta hannunta, duk abin da suke iya samu ta hannuna to za su iya samu ta hannuna. To alhamdulillah, garin Abuja, Minna, Yawuri, Kano, daga nan har Nijar, ke daga nan har garin Saudiya, an akwai mai buƙatar kayana ko bai bi ta hanya ta ba, to muna da agent waɗanda ke sarin kayanmu sosai, waɗanda za ka iya sayan kayana gare su tamkar ka sayi gare ni.
Insha Allah.
Insha Allah.
Gaskiya.
Tunda ko dai kana da kyau kana so ka ƙara da wanka, hajiya.
Sosai.
Ko kana da kyau kana so ka ƙara da wanka, kuma yadda ka kai an ce to abin ka dai ba zai ishe ka ba, to ba za a rasa ba.
Gaskiya. Komi akwai ƙalubale ciki ne.
Gaskiya ba za a rasa ba. Ni dai shagona cikin gida yake. To kin ga ko in an so a samu kana so ka ɗan fita waje inda ya zamanto kamar a ce Irin in hanya ce, kin gane dai, irin ka samu ka ɗan zuba kayanka ko ka yi sample haka, ka ɗan aza.
Kamar shago haka.
Kin gane, irin dai ko duk wanda ya nufa ta gefen anguwarku.
Ya san.
Kin gane?
Na fahimta.
To iri-irin dai haka nan duk dai ana fuskanta, da kuma wasu abubuwa waɗanda gaskiya ƙarfi bai kai ba.
Gaskiya.
Amma dai sannu a hankali, in dai Ana biɗa ana samu, to ba za a rasa ba.
Gaskiya haka ne. To ko waɗanne nasarori kika samu ga wannan sana'a?
To, nasarori kan an same su. Gaskiya alhamdulillah, ba mu cewa komai, an samu nasarori gaskiya. An samu nasarori da dama, saboda ko babu komai ba zan iya ƙirga macen da ta yi farin ciki ta hanyar abun ga sayan sana'ata ba.
Masha Allah.
Ba zan iya ƙirga auren da sanadiyar sana'ata, sayan sana'ata ya gyaru ba. Kuma ba zan iya ƙirga 'yan matan da na gyara ma budurcinsu ba ta hanyar wasu matsaloli da kin dai gane da ake fuskanta tun ana gaban iyaye na rafin iyali da sauransu. Ina alfahari da wannan.
Masha Allah. Kuma suna cikin nasarori.
Ina alfahari da wannan. Na gyara 'yan mata waɗanda budurcin su ya kuɓuce musu, na gyara aure inda ya zamanto babu jituwa irin tsakanin mata da miji ta hanyar kasuwanci na da kuma shawarwari na. Don ko babu sayan sana'a, in dai na ba mace shawara, in dai ta tsaya akan shawarorin da na ba, to da izinin Ubangiji Allah to za a samu biyan buƙata. To uwa uba balle in na shiga na yi ruwa tsaki na haɗa ma mace kaya da dai sauransu, kin ga duk dai abun ga duk ci gaba dai bai wuce wannan ba. Kaga aure ya gyaru ta dalilin ka ko kuma ta sanadiyyar ka, kuma gwargwado 'yan lalurori na na yau da kullum da ni da ‘ya'yana, gwargwado dai babu abin da ya taso ya buwaye ni.
Gaskiya haka aka.
Ina taimaka ma 'yan uwana, ina taimaka ma iyayena, kuma duk cikin dai sana'ata, kuma dai alhamdulillah, da kuma masoya da kuma al'umma musulmi waɗanda kake tare da su, kaga suna da wata buƙata. Mace in ta kai 100 ina iya koya mata sana'ata, kuma da izinin Ubangiji Allah cikin sati ɗaya za ta hardace, za ta wayi gari za ta iya yin abin da ni kaina ban iya yin shi.
Masha Allah.
In dai mace ta kwantar da hankalinta, to zan iya koya mata sana'a cikin sati ɗaya. Dukkanin sana'ar da nake yi ta gefen zuma, gumba, ruwa, irin dai na insertion hakan ga da dai sauran dukkanin abubuwan da nake yi, to zan iya koya ma mata su.
Masha Allah.
Kuma na tabbatar in na koya ma mace da ikon Allah za ta iya, kamar yadda ni ma dai a hankali a hankali, ba da abin an ka haife ni ba, kin ga dai a hankali a hankali ne da dai Allah kuma ya kama maka har aka zo an ka cimma buri. Shawarwari suna ma da yawa, 'yan uwa maza da mata, ko kuma in ce dai matan dai 'yan uwana, saboda matsalolin mata sun fi fuskantar su.
Gaskiya.
To ina ba 'yan uwana mata shawara akan kowace mu, da ni da ke yi da ke da ke yi da kuma ke wadda ba kya yi. To mu dagargaje mu zare dantse. Ko kina da kyau, 'yar uwata, ki ƙara da wanka.
Sosai.
Ki ƙara da wanka, ko da a ce kina da shi ko kuma mijinki yana da shi, to ki zare dantse ki nemi na kanki. In miji shi ayyo ba shi a gobe ba. Sannan kuma in kuma gwargwado ya mace in kina da harkar yi, to ko tsakaninki da mijinki za ku fi samun jituwa. Ya fi a ce ko da yaushe jira kike yi.
Ko sai ke jira namiji
To in namiji ya san ke ma ta gefen ki, ko ki ba shi kyauta ba, za ki iya ranta mishi wani abu in ya samu ya mayar miki, to za ku fi samun jituwa tsakaninki da shi. Saɓanin a ce ko da yaushe kike jira, to wani lokaci in ya yi miki yau ba zai miki gobe ba. Sannan musamman wanga lokaci da muke ciki yanzu na tsadar rayuwa, to ke ga in mace tana da harkar yi, sai ke ki kama nan, namiji shi kuma ya kama nan, sai a taru a rufa ma juna asiri. To in kin zauna baki ba, namiji ya fita bai samu ba, ga 'ya'ya, ga taki lalura, to ya za a yi? Saboda haka 'yan uwana mata, ina jawo hankalinmu da mu zare dantse. Kar ki ce wai abu kaɗan ba zai miki jari ba. Farkon fara sana'ata jari na duka bai wuce na 5,000 ba. Amma yanzu gwargwado sannu a hankali a hankali a hankali, tun ina yi kaɗan kaɗan, tun ina yi kaɗan kaɗan, tun ina aje su kan miro na, yau alhamdulillahi An samu ci gaba. Yau har na kai na buɗe shagona cikin gidana.
Masha Allah.
Ina sayar da ka, ana shigowa ana saye, kuma ina turawa ta ko'ina. Saboda hakan ga mu zare dantse, in 2,000 gare ki sun ishe ki ki fara sana'a ki. Albarka abu ya fi yawan shi.
Sosai.
To da farko dai ƙalubale wanda ya fi ci mini tuwo a ƙwarya a harkar kasuwanci na, Allah bai wuce na 'yan bashi ba. Bashi, bashi. Mutum da zai iya zuwa ku fara daɗi daɗi. Ku fara daɗi daɗi da mutum, ka yi mutum da mutum ka yaba da hankalin shi kamar ba zai cutar da kai ba.
Sosai.
Sai ka ɗauki kaya ka bashi akan matsayin ya sayar, in ya sayar ya turo maka, kai kuma ka ƙara tura mishi. To yakan iya in ya sayar da kayan nan ya tsallaka ya yi gaba.
Sosai.
Wasu ma ƙarshe ma ke har abada ba za su biya ka kuɗin nan ba.
Sosai.
So da yawa ina da waɗanda ta hanyar bashi har blocking ɗin number ta sai su yi. Kin ga ko duk ƙalubale bai wuce wannan ba.
Gaskiya.
Har blocking ɗin number ta ana yi ta hanyar bashi. Yanzu haka nan ba zan iya ƙiyasta miki bashi wanda nake biya ba. Da waɗanda ana nan dai ana gaisawa sun share da bashi, da waɗanda sun yi blocking ɗinka, da kuma waɗanda to abin yana ga rayuwarsu, Allah dai bai kawo lokacin a warware ba.
Gaskiya. Wasu kuma ba su da niyyar biya.
Wasu kuma ba su da niyyar biya gaskiya.
Sosai.
Ƙalubale kuma na biyu ta hanyar group group haka. Irin kayi posting ɗin kaya, irin wasu kin ga baƙi ne a chatting, wasu kuma irin dai ba su san kan harkar chat ba. To kin ga wasu ba su tantance shin kayan wa suke buƙatar su sayi. Kawai da sun ga an tura kaya a group, su dai kawai sun ga kaya, duk wanda ya tura biyar shi za su yi. Kin ga ina fuskantar wannan ƙalubalen ta hanyar na tura kaya, wasu sun tura, a ji wata haka a sai kaya ana dubin kin ga group ɗina an ka ɗauki kaya an ka bi an ka sayi. Ina fata ke fahimce ni.
Na fahimta.
To ke ga aje kaya ba su yi aiki ba, ko kuma su tura kuɗin su, yau suke dubin kaya, gobe suke dubin kaya, shiru. Kin ga an yi daidai da 'yan abun ga 'yan damfara kenan.
Sosai.
Duk mai buƙatar kaya na zai iya tuntuɓa ta ta hanyar lambar wayata ko ta abun ga call ko ta chat domin tantancewa da ni ce ko ba ni ce ba. Duk mai buƙatar number abun ga sayan kayana zai iya tuntuɓa ta ta hanyar namba ta 080 6927 09 13 ko kuma 080 68 50 55 89. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓe ni da wannan namba zai iya samu na domin guje ma tsautsayi.
Gaskiya.
To, alhamdulillah, nasarori dai an same su. Gwargwado an sami nasarori babu adadi, tunda ɗan lalurorinka na yau da kullum da kuma lalurar iyaye da 'yan uwa da dangi duk dai bata gagare ka ba.
Sosai.
Kuma alhamdulillah ta hanyar wannan sana'ar tawa, gaskiya ba zan mance nasara ta farko da na fara samu ba ta hanyar wannan kasuwancin nawa. Allah ya yassare mini kuma ta hanyar wannan kasuwancin nawa, waɗannan nasarorin guda biyu su nake alfahari da su ta hanyar kasuwanci na.
Masha Allah.
Gaskiya. A daidai inda za a same ni, ina nan a cikin garin Sokoto, titin bypass, round ɗin gidan man Bafarawa, titin bypass a cikin garin Sokoto.
Masha Allah.
A nan shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV ya zo ƙarshe. Sai ku biyo mu a wani shirin domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa a madadin Hajara Abubakar Umar Audi nake muku fata alkhairi.